Ana buga ni. A ke lafiya? Me haka? Ba yanzu nan kuka fita ba ne?
Haba. Kai me yasa baka ganewa?
In gane me?
Ni fa duk wani abubuwan da ake yi. Kawai ni kana burge ni.
To.
Zauna mana mu magana.
Wace magana? Ki rufa min asiri. Yar mai kaki nake aure, kar ki zo ki jaza min abin da za a zo a sa kan bindiga a harbe ni. Dan girman Allah tashi ki fita.
Ka zauna mana.
In zauna in yi me?
Ce ka zauna.
Kamar ya a ila.
Tsaya mana.
Tsaya a ina?
Ka tsaya ka gane mana.
Idan ban miki wani.
Na faɗa maka ka tsaya mana.
Tsaya a ina ke? Wallahi al'azimu hannu na zarci ne a hannu.
Na faɗa maka son ka nake, ka tsaya.
Kamar ya so na.
Ka tsaya na
In ban miki ihun kwartuwa ba shege ne.
Ni ce kwartuwa?
Eh wallahi.
Ni kake kira da kwartuwa?
Lahi In ban miki one blood 37 plaster ba Allah ya tsina.
Ka tsaya kawai. To ka yi mana. Kana yi zan faɗa nan gurin ce kai ka kira ni. Kawai ka dakata, ni son ka nake.
Kamar ya kai me ka da Allah kin ga.
Na faɗa maka son ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa nake ji a gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ɓata min rai, ka ɓata min lokaci.
Kamar ya kin ga yanzu dan Allah tsaya in fita in ga waye.
Ka ji ana Ka bari.
A'a kai ba in ba ke kina ji motsi fa nake ji a falo fa. Matsa da Allah, dan matsa da Allah. Matsa kar.
Ai.
Amarya, idan da ke kin tafi zana jaraba.
Wallahi exam card ɗina na manta.
To kin ga, kwantar da hankalinki, na ga inda kika ajiye shi. Bari in ɗauko miki, zauna a falo ki jira ni. Ai ba zan bari ki sha wahala ba.
Shikenan. Kar ka daɗe fa.
Amaryar Maɗagwal.
Gwara dai ka je ka dawo, don ni duk abin da na samu raina sai na same shi. Ina son ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi matata ta manta katinta na jaraba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu Dan girman Allah, dan girman Allah, ka taimaka ma rayuwa.
Dawo. Ina zaki? Tsaya, Ki tsaya, na ce zan ɗauko in kawo mata ne. Dacewa ta za ta shigo, ki jira ina kai mata ta fita, akwai hanya ta bayan nan. Ki bi nan zan ɗora ki a katanga, in kika sake dawowa ko wallahi za mu gaure da ki.
To, dan Allah, dan Annabi ka taimaka wa rayuwata. Dan Allah.
Wa ga wani nan gashi nan.
Ƙawata ce, bana so ta zo ta same ni a nan. Abba. Allahumma ajirni fi musibati. La ilaha illallah.
Ta ce ba shi ba ne ashe.
Inna dan Allah La ilaha illallah.
Ta ce mun yana cikin
Dan Allah, dan Annabi ka taimaka wa rayuwa ta an fita a nan wurin. Yanzu nan babana ya kira ni, ka taimaka mu.
Babanki shi ya turo ki kwartancin?
A'a, ka faɗa wa babana magana, ni dai ka taimaka.
Kin ga da Allah ki bi na ke. Da Allah da bi na hankali da Allah in fara.
Wai na shiga uku.
Ranke daɗe.
Me kuma zan yi da wannan to?
Ai wai da ɗaukowa ne mu duba ciki ko yana ciki.
Aka ce maka ana saka exam card cikin akwati.
Halajan baki.
To ko shafa za ka yi?
A ni wane ni? Kayan amarya ya shafa. Bari in ƙara dubo wani. Bari in duba loka.
Ya Allah, wannan miji. Ila yanzu zai dawo ya kawo min na ƙwarai ɗin.
Ranke daɗe, ko shi ne wannan? Abar ta ba ki laifi, abar ta.
A ina aka ce wannan shine exam card? Ni bari in je in ɗauka da kaina, haba da.
Hajiya. Amarya.
Ka bani in je in ɗauka abuna, ni na gaji, haba da Allah. Ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, me ya haka ne? Ni na ina makara, haba.
Ya aka yi?
Shirya maka. Tun ɗazu duk abin nan da ake yi, da ka bani na zo na ɗauka, da tuni na wuce na tafi.
Ba ki ga har akwati na ɗauko wai sauƙaƙa miki.
Waye yake saka exam card cikin akwati?
To, to, to.
Ba ni wuri in wuce, ina makara dan Allah.
To, to, Allah ya kiyaye. A da lafiya.
Allah ya sa.
Eh, kwarfa.
Hello baba. Baba, wallahi tallahi gani na zo. Baba, sauri ma nake tai yanzu, kaji ma sai numfashi nake. Baba, ga nan zuwa, dan Allah ka yi haƙuri.
Baba, kwartanci.
Inna lillahi wa inna kaga.
Kin san Allah, bi na a hankali. Yanzu zan shiga in leƙa. In na ga ta yi nisa zan zo in fitar da ki. In kika sake da gidan nan in na dinga ɗula miki bulala.
Wallahi na ma alƙawari ba zan dawo ba.
Wallahi. To, jira ni.
Wayyo Allah na baba.
To. Salamu alaikum. Oh, ashe dai na ci sa'a.
Hajiya, lafiya?
Ango, ango, ka sha ƙamshi.
Da aka yi?
Lafiya ƙalau, na san baka gane ni ba ko?
Eh, gaskiya ban gane ki ba, Hajiya.
Allah sarki. So ni dai da farko sunana Zainab, kuma ni aminiyar amaryarka ce, ƙawarta ce. To lokacin da aka yi bikin ta bana nan gaskiya. To sai da na dawo na ce to bari in zo in ga ɗakin aminiyata in ba ta haƙuri, don na san yanzu haka tana fushi da ni.
To Hajiya, da Allah ki yi rashin sa'a. Wallahi ta tafi zana jaraba, saboda haka kawai za ki iya bin gate.
Kamanya, ya za a ce daga ɗaura aure jiya kuma a ce wai amarya ba ta nan?
Babanta kin san tsohon soja ne, cewa yan babanta ta ci gaba da karatu ba zai iya sa kan bindiga ya harbe ni. Hauka nake yi sai hana ta.
Abba.
Ba nake.
To shikenan, yanzu dai na ji. Bari in shiga in jira ta saboda na san duk daɗewanta dai ba za ta kwana ba, za ta dawo. To bari in shiga in jira ta.
Hajiya, wallahi cincin ɗin nan da mutubar da dubulan duk sun ƙare. Ba abin da ya raguwa yanzu.
Allah sarki, ai ba abin da ya kawo ni ba kenan. Na zo ne in ga ɗakin ƴar uwata kuma ƙawata aminiyata sosai.
Allah Hajiya, kin ga. Bune bune irin ku ne daga an yi wa yarinya aure kullum kuna gidanta. Salon ku kashe mata aure.
To me ya kawo wannan magana? Allah ya baka haƙuri. Na ga da yarinyar nan yarinyar dangi ce, ƴar dangi ce, kuma ba za ka iya raba ta da danginta ba.
A ƴar siga ce ko kuma ƴar kantu. Ƙarewar dangi. Ni an gaya miki daga sama na faɗo ne?
Ba laifin ka ba ne. Na san inda tana nan ko da an cika min wani maganan ba za ka ba, saboda ta san muhimmanci na kuma ta san mutunci na.
To ku bari mu shekara da Allah, ku bari mu shekara.
Kawai mutane sai ka ce ku dinga yin abu kamar ba ku san ciwon kanku ba, in ta dawo ka iya
Gaya ba.
Allahu akbar, ƴar uwa. Kai.
Baki da kirki. Har a yi biki na a gama baki zo ba, sai yanzu ne zaki kwaso kafafun ki ki zo gida.
Na san hakan sai ya faru, sai kin bayyana hakan. Amma dai ya kamata ki mun uzuri saboda ai na gaya miki lokacin bikin ki na yi busy, ina da uzuri. Amma ki haƙuri yanzu, to ba gashi na zo in ga ɗaki ba.
Kin ga wallahi sauri ne da yi, zan je exam amma dai.
To shikenan.
Amarsu. Ke da kika tafi kuma makaranta me da ke yanzu fa kika fita?
To ai ba na wannan shekarar ka bani ba, na
Amma ba za ki yi waya ba, duk inda makarantar take ma ba shiga zan je in je in kai miki ba.
Na ga ban yi nisa ba, shi yasa na dawo in zo in ɗauka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari to, ina jin bari in shiga in fito miki da shi kawai. A ina kika ajiye shi? A saman Dubaida ko sai?
A'a, ka ga dakata. Wannan ƙawata ce. Mun daɗe da ita shekara da shekaru ba mu haɗu ba. Yanzu in ta tafi ban san ranar da za ta dawo ba. So yanzu ka bani in shiga ko minti ɗaya ta yi sai ka fito. Kaga ɗakin amarya.
Ina gaya miki ban duk alkakin nan da cincin duk sun ƙare tun da muka yi auren nan, baƙi suke shigowa gidan.
Ai baka fi ni sani ba, saboda daga gidan mu aka kawo, ni ke ɗiba kuma ina ba wa mutane. Saboda haka wanda zan ba ƙawata ba zai gagara ba a cikin gidan nan, na sani.
Ai wallahi ƴaƴan sojoji ma kuna haƙuri.
Eh to, na fahimce ki, ki sa ta sa kan bindiga a kaina a harban. Haba amarya. Kin fa san jarabawan nan ba na so ki rasa ta. Kar a zo a samu matsala. Kin san halin baba.
Haka ne.
Ya ma ce ni na kada ke.
Ƙawata, haka ne. Jarabawa wannan. Kin ga exam card ɗin nan ne kawai ya dawo da ni in ɗauka wannan kuma.
Ok, ƙawata. Na sani, na san kina uzuri a yanzu haka. Amma dan Allah, ba ki san me na kashe na zo gidanki ba. Ki bani lokaci ko da minti ɗaya ne in shiga ɗakin ki, saboda in na tafi dawowa na ba mai yiwuwa ba ne. Ki bani in shiga ɗakin ki ko da na minti ɗaya ne, kin ji? Daga nan kin ga mun fito sai mu wuce gaba ɗaya.
Hajiya, wai da Allah da Annaba wahayi aka yi miki sai kin shiga kin ga ɗakin nan. Bi sabilillahi, na miki hannunka mai sanda, na miki hannunka mai sanda. Dole ya kin shiga kin yi munafunci, masu zuwa lahira da kokon dambu sa ido sana'ar banza.
Ka gani ba zan iya wannan rashin mutuncin ba. In kai za ka iya, matsa mu wuce. Ba za mu wuce.
Amarsu da ango. Kai, ƙawata. Aljannar duniya. Kai, wallahi kin yi dace. Allah ya sa mu danshin ki. Amma fa guri yayi.
Wannan kujerar mijina ne.
Allah ya ba ku haƙuri masu maza. Mu ma za ki zo namu gidan ai.
Bari ka miki.
To shikenan.
Na shiga tsaka mai wuya.
Ke, kin san me ya faru? Ashe katin da na bata, ashe na tsohuwar shekara ne, yanzu ta sake dawowa da ita da ƙawarta. Dan Allah ki tsaya za ki fita. Kin ji ko?
Ni fa na sadaka kawai ka banni ta gani.
Ta ganki? Ni ki kashan aure? In kin isa Allah ya tsina. Kwana ɗaya da aure kina nema ki lalata shi?
Malam, ba zan ɓoye maka ba, ni ma ana can za a
Ga kin san Allah ki jira.
Ka gani ko? Gaskiya ka bani ni ma in fita ta ganni.
Ki fita ta gani?
Ba zan ɓoye maka ba.
Idan ban sa miki yatsu ba Allah ya tsinan. Ki bi ni a hankali yarinya. Ke fa na fahimci ma ina jin da biyu kika zo min fa. Dan ki ɓatan aure, kin ga na aure 'yan masu kuɗi. Kwana ɗaya da aure kina ni fa dukiyar da na gani a gidan nan ma fa ita take daɗa ziga ni fa in kare mutuncin aure na fa.
A kashi a wurin dina?
So suke ina ruwanki? So kike yi yanzu in koma a dai sahuna na da?
Ka taimaka min. Wai! Wai! Ayyo Allah ido na.
Na ce kar ki shigo saboda maita ya yi zuwa.
In fita in je ina? Wallahi ba inda zan je, ka gani sai na yi awa, sai na minti 30 a cikin gidan nan, sai na ci abin da baka son in ci.
Minti 30 ko?
Eh. Wannan miji, kai Allah ya haɗa ƙawata da ɗan daba, don wannan sai da a kira shi da ɗan daba. A ce gidan kama baka son a zo? Na wallahi sai na ina nan gidan ba inda zan je.
Billahi lazi kina magana ina burma miki, kuma kin san in na burma miki wallahi sai ta leko ta bayan ki, kuma in ɗauki ga in jefa a rijiyar waje wallahi. In kika bari ta ji muryarki wallahi sai na sumar da ki. Out. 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 Kai.
Au. Yaya?
Ina take?
Au, wai bata gaya miki ba? Ai, wai kiranta aka yi a waya, wai kanin babanta ya wula. Wallahi shine ta tafi, ya rasu. Sai ta ce in sanar da ke kawai.
Amma shi ne bata yi mun magana ba da kanta?
Wallahi tallahi. Ai sai baki ga yadda ta fita ba, a gigice. Wallahi na tausaya mata wallahi.
Shikenan. Bari in je.
A'a, kin ga, tsaya tsaya amarya, zo ki je. Ha ba da Allah. Ki je ki gama shawo rana, ki duba fa ki ga yadda kika yi baki. Daga fitarki ki bari ki huta, ni in je in hausa in nemo miki duk inda yake.
Dan Allah, dan Annabi dakata. Tun ɗazu kake bani wahala, tun ɗazu kake wahalar da ni, zan iya rasa jaraba wannan. Ka bari ni na san inda na
Ni ma ba na son ki rasa jaraba, ai shi yasa na ce ki bari in
Dan Allah.
Assalamu alaikum.
Amarya, amarya. Ya na ganki da hijabi a cikin gida? Ke da ya kamata in ganki kin ci kwalliya.
Wallahi anti Sa'a, kin ga exam zan je, da ba dan ma na dawo ɗin nan ba za ki zo ki same ni ba wallahi.
A hajiya, ki yi haƙuri, wallahi wannan shi kaɗai ya rage mana, wannan zan ɗan cihi da zoɓo dan Allah.
Ban gane, ban gane.
Baka gane ta ba ne ba?
Wace ce ita?
Anti Sa'a ce fa.
Ah, wai anti ce. Anti, na wuni.
A'a, ya zai ya gane mu? Tunda mun kawo mishi ke, ai ba zai gane mu ba.
Anti, ya su baba?
Lafiya ƙalau, kowa lafiya lau, ya aiki?
Suna nan ƙalau. To alhamdulillah.
To ya ƙoƙari?
Lafiya lawal.
Anti Sa'a, samu wuri ki zauna ko?
A'a, ba zama ma ya kawo ni ba.
Alhamdulillah.
Na zo ne dama in duba komai, kin san jiya a sauri muka tafi. Na zo ne in dudduba abin da za mu gyara da wanne za a kawar.
Ai anti, komai noma.
Wallahi kan masha Allah. Sai dai bari in duba uwarɗakan mu ga.
Uwar ɗaka anti? Amma da ai komai normal an kinga, me za ki gani wa uwar ɗaka?
Gadon zan duba, dama muna tunanin katifa kaman bata zauna ba.
Anto anti, bari in baki wani labari, tunda ake kawo amarya ba a taɓa kawo amarya mai gadon da in ka haushi yanda ka san ka nutsa Bahar Maliya haka za ka je ka.
Kin ji wai mutumin da ba a gida ya kwana ba, kai da baka kwana a gida ba, ta yaya ka sanya gado yake?
Ba ni wuri, ba ni wuri.
Na kwan a station.
Ba ni wuri, wannan zancen naku ne, ba zan iya ba, ba abin da ya kawo ni ba kenan. Bari in je uwarɗakan.
Ke da wai kin manta jarabawa fa za ki rubuta.
Au, haka ne, ni ma. Ban ma zata ma zan same ki a gida ba. To kin san abin da za a yi? Ki je. Ni zan duba abubuwan da zan yi in miki kafin ki dawo sai mu
Anti, ki zauna kuma ai haka. Anti, ina da baki, ko ke baki gaya mata ba, su bayya da malo ba mun yi da su, za kin san bayya mayan abinci ne.
Su bayyan da ka ce idan sun zo in ci mutuncin su?
A'a, da wannan man sabutul kalam ne. Kina ji ko? Anti.
Na'am.
Abinda za a yi, kin san abokanai na ba su da control. A cikin su fa akwai mai shan zumbur.
To.
Kar ki zo kuma ke ki ɗaya ya shiga cikin ɗaki ba mu sani ba, kuma ya zo ya ji gal. Ya zo ya aran gama da jaza'i ya ƙazata.
Kin ga lokaci yana ƙurewa, anti Sa'a, zo mu je ki dan dudduba, in ya so sai kawai mu ce gaba ɗaya gobe Allah ya kai mu kya dawo ki ƙarasa aikin.
To shikenan, ba damuwa.
Yawwa anti, amma dai anti da kin duba lamarin nan dan Allah. Ki bari gobe.
Amaryar Maɗagwal.
Da a ce za ka bani dama, ko da a ce na kwana ɗaya ne, domin koya maka yadda ake yin soyayya.
Za ki iya kashe kanki saboda ni?
Zan iya sadaukar da rayuwata in dai akan kai ne, zan iya kashe kaina. Ya Allah, ki daina biye da gobe. Domin gobe ba kowa ya san ka ba mutumiyar arziki ba ne.
Ba ki da kunya ne?
Biba, kisan kai kika yi?
Wallahi Ahmad, ba ni na kashe shi ba.
Kar ki manta ke yar kwamishina ce. Ko me kika yi zai iya tsaya miki, amma mu fa in muka ba zai tsaya mana.
Don Allah ku rufa mini asiri, Ahmad.
Duk tsantsin da ya ja ruwa, shi ruwa kan duka, Biba.
Yahaya Hamza School of Health Science and Technology.
Ta shirya wajen ba da ingantaccen ilimi ta fannoni daban-daban. Kamar su Community Health Extension Workers, Environmental Health Technicians, Health Information Management, Pharmacy Technicians, Medical Laboratory Technicians, Dental Surgery Technicians, Medical X-ray Technicians da ma sauransu. Za ku iya samun mu a Mando Kaduna, Neko Junction bayan Hajj Camp, ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan namba kamar haka: 08030819005. Sai mun ji ku.
Kamar yadda muka sani, yau babbar rana ce wacce za a gabatar da bikin shagalin babban yarinya 'yar kwalisa. Wannan ba wata face Biba!
Biba yana nan tafe.